عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'a yan uwa, musamman waɗanda muke tare da su a wannan gidan rediyo da talabijin wanda ke suna Bakan Damiya, wanda yake gabatar da wannan shiri wanda ake cewa Mumbarin Musulunci kowane sati. Yau ma Allah cikin ikonsa da rahamarsa gashi ya kawo mu wannan rana inda za a gabatar da wannan shiri. Alhamdulillahi, an san dai wannan shiri kamar da kullum muke magana, to yana magana ne akan munasaba, ma'ana abin da yake ya gabato. In an tuna watan da ya wuce na Rajab, mun yi magana ne akan Isra'i da Mi'raji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an san dai abubuwa ba karewa suke ba. Ko can su da muke magana Isra'i da Mi'rajin, mun ce inda za mu ɗauki shekara guda ana faɗin irin abubuwan da ke cikin Isra'i da Mi'raji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to da bai karewa. To abubuwa da ma haka suke, ko Hausa suna cewa baka gamawa, baka karewa, baka gamawa, baka kullum cikin yi da yake, bari sha'anin addini wanda shi dama haka yake, lamarin addini sai dai a tattaba. To alhamdulillahi, yanzu kuma ana cikin maganan Isra'i da Mi'raji, sai ga Allah ya kawo mu watan Ramadan ya doso mu, gab yake da mu, kuma muka ga cewa lalle shi ma ya kamata a dan ce wani abu a kansa, saboda watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Kamar da kowa ya sani, addinin Musulunci an gine shi ne a bisa shika-shikai guda biyar. Na farko dai shine tauhidi, sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai aikin haji. To shi watan azumi yana daga cikin shika-shikai guda biyar na addinin Musulunci wanda aka gina addinin Musulunci a kansa. An fara azumi ne na Ramadan a garin Madina lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya zamansa a Makka shekara 13, ba a yi magana azumi ba, sai da aka zo Madina sannan aka fara azumi a cikin Bakara, inda Allah subhanahu wata'ala ya sauka ma manzon Allah wannan sura wadda ta zo da hukunce-hukunce mafi yawan hukunce-hukunce na addinin Musulunci duka baki ɗaya guda hudun banda tauhidi, duk kusan an yi bayanin sa a cikin Bakara. Allah subhanahu wata'ala ya sauka ma manzon Allah da aya ke cewa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah ke cewa mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta shi ga waɗanda suke gaba gare ku, saboda azumi yana sa tsoron Allah. Saboda haka shi yasa watan azumi yake da muhimmanci, kuma za ka ga in ya zo duniya ta karɓa baki ɗaya an kama har yanzu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah saboda addinin Musulunci ko da wasu na cewa an rarrabu, mu ko sai mu gama ba addinin da aka halhaɗu kamar addinin Musulunci. Dukkan rabuwar da muka yi to muna rabuwa ne wani wuri, amma dai wajen wannan rukunin guda biyar to duk wani musulmin da ka sani cikin duniya mun haɗu akan wannan. Za ka ga cewa kowa ya tabbatar da cewa ɗayyanta Allah da gaskata annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rukuni da cikin addinin Musulunci, ba mu shakka. Ko da ke da cikin tauhidin ana samun ɗan bambance-bambance, wasu ce ga yadda ya kamata a yi, wasu ce ga, amma dai tauhidin ba a samu wani mutum da zai ce tauhidi ba gaskiya ba ne. Sai dai wajen tauhidin yadda za a yi shi za a samu cewa ga yadda ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a ƙudurta, ga abin da bai kamata a ƙudurta ba. Amma dai tsurwar tauhidi da gundarin tauhidin yana nan mun ittifaki akan sa, dukkan mu mun ittifaki akan cewa akwai samu Allah, annabin mu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ranar kiyama gaskiya ce, duk wannan abubuwan da aka ce akwai gaskiya ne. Wajen sallah mun yi ittifaki sallah farilla ce, wajibi ce ga dukkan musulmi. Mun yi ittifaki Dukkan inda musulmi yake wanda yake ansa sunan musulunci ya tabbatar da cewa azumi wajibi ne, kuma lalle ne in watan Ramadan ya kama za a yi azumin nan baki ɗaya. Mun yi ittifaƙin cewa zakka wajibi ce, lalle ne mutum zai cire wani abu daga cikin yankin dukiyarsa in shekara ta yi ya bayar. Mun yi ittifaƙin cewa zuwa ɗakin Allah a hajjanci ɗaki a je a yi aikin ibada na aikin haji dukkan shi wajibi ne. Wannan muna da ittifaki akan haka. Sallolin mu guda biyar ba mu saba akan su ba, alƙibla ba mu saba akan ta ba, Qur'ani ba mu saba akan sa ba. Saboda haka muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske. Allah shi ne ya wajabta mana azumi kuma ya ce lalle ne a yi shi ƙwarai da gaske. Kuma azumin nan yana kamawa ne daga huduwar alfijiri zuwa faduwar rana. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr. Haka Allah ya faɗa. Kuma ya ce summa atimmu siyama ila al-layl. In an ɗauki azumi da rana da safe daga huduwar alfijiri, to in rana ta faɗi to shikenan dare yayi, sai a ci gaba da azumi. Kuma Allah ya mana wasu bayanai a ciki, yake cewa shi Alƙur'ani kanshi wanda ke hannunmu ya zo ne a cikin watan Ramadan. Yake cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan ɗin nan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin shi. Kuma saboda haka shi yasa ake son a mai da hankali wajen karatun Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Zaka ga ko da masu wasu karance-karance da ake yi, to in watan azumi ya kama zaka ga mafi yawa ana tafsir, a mai da hankali wajen tafsir na karatun Alkur'ani. Wasu su karanta shi haka nan, wasu kuma su tara malamai ko in ce yan uwa a yi masu bayanai na shi wannan azumi na wannan littafi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana. Za mu ɗan shiga a gurguje mu ɗan yi bayani akan azumin, tunda dai alhamdulillahi ba wani musulmin da ke shakka cewa watan azumi ba wajibi ba ne gare shi, kamar da muka bayani can baya. Manzo Allah sallama ya faɗa a cikin hadisi yana cewa man faraha bi dukhuli Ramadan harrama Allahu jasadahu ala nar. Ma'ana duk mutumin da ya farin ciki ya ce yau alhamdulillahi muna godiya ga Allah, a yau ga azumi ya shigo, watan da ake samun alkhairi ya shigo, watan da ake samun kaza ya shigo, ya farin ciki da kama watan Ramadan, to wannan farin cikin da ya yi sakamakonsa to Allah zai haramta jikinsa daga wutar lahira. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai ƙwarai a cikin watan azumi, hadisai da yawa. Shine za mu ɗan tsatsakuro wasu kaɗan daga cikinsu, kamar hadisin Abu Huraira da Imam Bukhari ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Manzon Allah ce wanda dai ya azumi watan Ramadan da imani da ba da gaskiya da ihtisabi da zaton lada, to Allah ya gafarta mai zunubansa wanda suka gabata da wanda suka yi jinkiri. Haka nan kuma ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Wanda ya tsayu a daren lailatul qadri, dan saboda kamar yadda Allah ke faɗa cikin Alƙur'ani cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da Alƙur'ani cikin lailatul qadri, to shi ma lailatul qadrin mahi rinjayen zato ana samun sa ne cikin watan Ramadan. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ne wanda ya tsayu lailatul qadri to shi ma da imani da ban gaskiya, to Allah ya gafarta mai zunubansa abin da ya gabata da wanda ya jinkiri. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa nawmu sa'im ibada wa nafasuhu tasbihun wa da'uhu mustajabun wa zambuhu maghfurun wa amaluhu mudha'af. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai azumi in ya kwanta yana bacci to ibada ne. Dan akwai hadisi mai nuna cewa in mutum ya kwanta yana bacci an ɗauke alƙalami a kansa, amma banda mai azumi, shi in yana kwance yana bacci ma ana rubuta mai ibada. Wai ba an ce mai azumi ya kwanta yana bacci ba ne, dan za a tafi malamai suna cewa ba a san yawan bacci ga mai azumi, ana so ya tashi riƙa ibada sosai. Amma da zai kwanta ya bacci to za a riƙa rubuta mai ladan ibada. In yana lumfashi za a rubuta mai kamar yana cewa subhanallahi walhamdulillahi. Mai azumi addu'a shi abin ansawa ce, da mai azumi ya addu'a bakinsa to abin ansa addu'a ne, zunubinsa kuma abin gafartawa ne. Duk zunubin da mai azumi to da ya yi ma sai Allah ya gafarta masa. Da watan ma ya zo kamar yadda muka bayani cewa wanda ma ya yi farin ciki da shigo watan Ramadan ga abin da zai samu, aikinsa abin lillinkawa ne. Dan shi mai azumi in watan azumi ya kama to sai a ɗan ƙara farashi, ko in ce a ƙara farashi ba a ɗan ƙara ba.
Da in kai aikin lada ɗaya, to za a baka lada 10. Dama shi Allah daga kyautarsa daga 10 ta tashi. To amma da watan azumi ya zo, sai a tashi daga 10 sai a koma 70. Duk wani aiki da za ka yi, maimakon a baka lada 10, to sai a baka lada 70. In kai sallar azahar cikin watan da ba watan Ramadan ba, to in za a baka lada 10, to azahar abin da ake ba da, ko da ke ya zo cewa wanda ya je jam'i za a bashi lada 27 ko 27 ko 25. To in cikin azumi ne, wannan 25 ɗin sai a linka ta so bakwai, sai so 70 kai, sai a maida ta so 70. 27 so 70, lada 25, amma kuma sai a maida ta so 70. Kaga in kai sallar azahar cikin watan azumi, sai wani ya sallar kuma waccan azahar ɗin daga da ba cikin azumi, to sai an linka ma 70 sannan ka samu ladar da zaka samu ciki. Duk aikin da kai na alkhairi ana linka ladar shi so 70. Wanda manzala na cewa wanda ya ba da farilla a cikin watan Ramadan kamar ya ba da farilla 70 wanda ba cikin watan Ramadan ba. Wanda ya yi ta nafila cikin watan Ramadan, to kamar ya yi farilla cikin wani watan wanda ba na Ramadan ba. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa na cewa as-sawmu junnatu, ya ce azumi garkuwa ne daga wutar lahira. Yace wa ina wurin sa'im, in mutum yana azumi, to fala yarfus, to kada ya fasikanci, kada ya alfasha, wala yarsu, kada ya fasikanci. Wa ina wurin shatamu, in wani mutum ya zage shi, au qatalahu, ko ne ya su faɗa da shi, fal yaqul inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai azumi ya ƙoƙari ya kame bakinsa, kada ya maganganu marasa amfani, kada ya maganganu na fasikanci. Yake cewa in wani mutum ya yi ma wata magana kana azumi, ya nemi ku tashi hankali da shi, ko ya nemi ku faɗa da shi, ka ce mai kai azumi kake, kai azumi kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na rantsa da sarkin da rayuwa take da ikonsa, wallahi warin bakin mai azumi ya fi ƙamshin almiski wajen Allah. Ƙamshin almiski turare a da can ba wani turaren da ya kai almiski kamshi, ana ba da misali da almiski wajen kamshi. Saboda haka in mutum yana azumi, wannan ɗan bashi bashin da yake ji bakin shi yayi, to ya fi ƙamshin almiski wajen Allah, wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sa'im ya turku da amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa yana cewa mai azumi ya bar abincin shi, ya bar abin shansa, ya bar sha'awa ce saboda ni. Allah ya ce azumi na wuni, ni zan saka da shi. Komi ana faɗin abin da za a ba mutum in yayi shi, amma shi azumi sai Allah ya ce nashi ne, shi aka yawa saboda shi aka yi. Da abin da sanya komi malamai na cewa komi da yana shiga cikin shi, komi ana yi ba saboda Allah ba, amma shi mai azumi inda zaka gane saboda Allah yake, zaka ga yana cikin ɗakinsa. In mutanenmu ne na karkara, cikin ɗakinsa ga ƙwarai shi, ga abincin shi, amma daga shi sai kan shi, ba kowa, Allah kawai ke ganin shi, amma bai iya buɗe ƙwarai nan ya sha. In kan mu ne mutanen birni, ga firij ɗin shi, ga duk abubuwan da ake buƙata cikin firij ɗin, ga lemu, ga ruwa, ga komi, amma cikin ɗakin shi kulle cikin gida shi kaɗai, amma ba iya ɗauka abin nan ya ci saboda tsoron Allah. Saboda haka ga wannan abu ne wanda aka yi saboda Allah. Saboda haka shi yasa Allah ya ce saboda ni aka yi kuma ni zan saka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa kamar hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa man fadara sa'ima, man afdara yawman min Ramadan min ghairi uzrin wala maradin lam yaqdihi siyamu dahr. Manzon Allah mai tsira mishi ce duk mutum da ya ganganci da gangan ya ci cikin watan azumi, ya sha azumi ɗaya, karya azumi na Ramadan, ya ce to inda duk zamani baki ɗaya zai ta azumi, to wannan azumin bai rama shi wannan rana. To ai ba rana za ta dawo ba, wannan rana ya riga ya ɓata ta, kuma sai ta je wurin Allah cewa bai azumin ba. Saboda akwai kuskure ƙwarai ga waɗanda suke ƙin ɗaukar azumi ko suke wani dalili kaɗan na ganganci ya sa su sha azumi. Ba a son shan azumi ƙwarai da gaske. Muna fatan a yi ƙoƙari a cikin wannan wata na Ramadan a daddage a ba da buɗe baki ga mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk mutumin da ya ciyar da mai buɗe baki azumi, ya bashi mai azumi ya bashi buɗe baki, to Allah zai mai gafara kuma Allah zai bashi lada ta wannan wanda ya azumi. Kamar yanzu in ka ba mai azumi buɗe baki, to kai Allah zai baka, zai ma gafara dai da baki ɗaya, kuma Allah zai sa ka samu lada kamar ta shi wanda ya azumin ƙwarai da gaske. In ka ba mai azumi buɗe baki guda ɗaya, to kai ka samu lada azumi biyu, gana ka gana shi.
In ka ba mutum uku, to ka samu ladan azumi huɗu. In ka ba mutum 10, ka samu ladan azumi 11. Za ka ga wasu yanzu sai su ba wajen mutum 100 buɗe baki. Ya kamata za mu ɗan yi kira na musamman nan gaba kan lalle ne a riƙa tallafawa, hususan yanzu ana cikin wani ne da ƙoƙari a riƙa tallafa ma masu buɗe baki, masu riƙa samu suna buɗe baki ko da na yanzu ne kawai. Na fatan Allah taimaka mana kuma Allah ya mana jagoranci yadda wannan wata ya gabato. Muna fatan Allah ya ba mu dama mu azumce shi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma mu ƙoƙari Allah ya sare mana abin da za mu ba masu buɗe bakin, ko kuma kowa ma Allah ya sare mai abin da zai buɗe bakin shi, ba sai ya dogara ga kowa ba. Da fatan Allah sa mu shi lafiya, mu kare lafiya, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم اللقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.